Saurayi gardi da shi ya shigan mata, ya shiga cikin tsakiyar hostel, kuma da kansa ya bayyana cewa shi ba ɓarawo ba ne, neman mata ne ya kai shi. Wannan abun kunya ne, duk da yake ya ɗan bani dariya, amma babu shakka wata fuskar na ɗan tausaya masa, saboda babu shakka wannan saurayi matashi ne mara aure, ya jima yana buƙatar ya mace bai samu ba. To ya rasa wace hanya zai bi, shaiɗan ya ƙawata masa wannan, yake ganin cewa hakan mafita ne. Abin baƙin ciki, abin takaici, mata ba su ɗauki lesbian a matsayin wani mugun abu ba. Nema yake zama fashion a wajen wasu jahilai marasa imani daga cikin 'yan mata. Yana ɗaya daga cikin lalacewar wannan al'ummar, an samu ya da ƙanwa suna aikatawa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, khalilina wa rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da saduwa a wannan yammaci, insha Allahu ta'ala a yau za mu tattauna akan matsalolin tarbiyya. Menene abin da yake janyo lalacewar tarbiyya a tsakankanin yara? ‘Ya'yan musulmi kullum tarbiyyar su lalacewa take. Idan aka yi maganar lalacewar tarbiyya, galibi an fi magana akan abin da ya shafi matsalar da ta shafi jinsi. Akwai abubuwa da yawa da suka shafi janibin tarbiyya. Abin da ya shafi janibi na ainihin mu'amala ta kuɗi, da janibi na mu'amala ta zamantakewa, da kuma janibi na mu'amala ta jinsi. To wannan janibi na mu'amala ta jinsi shine abin da aka fi tattaunawa a kai, saboda shine wanda a yau ya fi yawa a cikin al'umma. Insha Allahu ta'ala a zama na gaba za mu tattauna akan sauran ɓangarorin. Yana ɗaya daga cikin mafi munin matsalar tarbiyya da ake fuskanta a yau shine yawan zinace-zinace. Yaɗuwar lesbian a cikin al'umma. Bari mu fara da matsalar lesbian. Abin baƙin ciki, abin takaici, mata ba su ɗauki lesbian a matsayin wani mugun abu ba. Nema yake zama fashion a wajen wasu jahilai marasa imani daga cikin 'yan mata, tare da cewa aiki ne tsinannen aiki wanda Allah ya tsinewa masu aikatawa. Allah ya tsinewa auren jinsi, ya tsinewa masu yi. A 'yan matan zamani a yanzu da yawa suna zafafawa ta fuskar ƙawanceceniya, wanda wannan zafin ƙawancen yakan juye daga ƙawance a wani lokacin har ya koma soyayya. Za ka ga ƙawa tana son ƙawarta irin yadda saurayi yake son budurwarsa. Akwai wata ɗaliba da na taɓa karantarwa da jimawa a makarantar sakandare, wata ƙawa ta rubuto mata wasiƙa cikin harshen Larabci ta sanar da ita cewa tana son ta. Ta ce ko bacci ba ta iya yi, wai tana missing ɗinta. Ta rinka tana shauƙinta, tana tunaninta. Kalamai dai na soyayya irin wanda suke karya zuciyar 'ya mace, waɗanda ake ji daga bakin namiji ko ake samu rubuce da alƙalamin namiji, sai 'ya mace ta rubuta wa 'yar uwarta mace. Hankalina ya tashi, raina ya ɓaci a lokacin na rasa wani mataki ya kamata a ɗauka. Da na yi tunanin a fallasa, to kuma yanayi na rayuwa baka san irin wani hukunci ne zai biyo baya ba. Sai na tunani na ce abin da ya kamata mu yi shine zan samu takarda da biro, ni da kaina in rubuta reply zuwa ga wannan ɗalibar, domin yadda ta rubuto kalmar, tana jin ta rubuto wasiƙar, ya tabbata cewa tana jin harshen Larabci daidai gwargwado irin na ɗalibai 'yan secondary school. A inda na rubuta mata reply mai ɗauke da zargi da nuna munin abin da take shirin aikatawa, tare da yi mata nasiha da ja mata kunne akan cewa in ta sake rubuto wannan wasiƙa makamanciyar wannan za mu yi ƙararta. To irin waɗannan abubuwa har ga Allah sun yawaita a cikin al'umma. Yana ɗaya daga cikin lalacewar wannan al'ummar, an samu ya da ƙanwa suna aikatawa. Ba a waje mai nisa ba, a kusa da ni inda nake nan, ba a nesa da ni ba. Sanannen labari ne, ya da ƙanwa uwa ɗaya uba ɗaya. Me ya jawo suka aka kama su suna wannan? Saboda an tambaye su dalili me ya kai su ga yin wannan, sun ce mahaifinsu ya ƙi ya musu aure. Ɗaya tana da shekaru 28, ɗaya kuma tana da shekaru 22. Kowacce ubansu ya ƙi yadda ya musu aure sai sun yi boko. Shine masifar da ta kai su suka riƙa sha'awar junansu. Kaga yana daga cikin hikimar kenan da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a raba shimfiɗa. Da zarar yara sun kai matakin balaga, manzon Allah ya ce wa farriqu bainahum fil madaji', ku rarraba tsakaninsu akan shimfiɗu. Wanda dai daga bisani wannan bawan Allah da wannan abin kunya riske shi, a ƙarshen al'amari dole dai ta kai ga an aurar da su ɗin. To irin wannan yana faruwa a lokaci bayan lokaci. To baya ga haka, yana ɗaya daga cikin lalacewar tarbiyya, Irin wannan wacce iyaye su ne sila. Yarinya ta balaga, ta kai matakin aure, ba za ka mata aure ba, ko dai saboda burin sai ta yi boko, ko kuma saboda burin sai wani mai maiko, wani mai abin duniya ya zo. Ka manta cewa da arziki da tsiya duk na Allah ne. Wanda yake matalauci a jiya ya dawo mawadaci a yau, wanda yake mawadaci a jiya ya dawo matalauci a yau. Akwai bawan Allah wanda na san shi sanannen sani, ya nemi aure, an masa wulaƙanci, an tozarta shi, an ƙi a bashi yarinya saboda matalauci ne. Ƙarshen al'amari Allah ya zo ya masa arzikin da ya riƙa siye gidajen unguwarsu, har da gidan su wannan budurwa da ya nema, wacce aka ce masa matsiyaci ne, ɗan matsiyata a kanta. To kaga irin waɗannan misalan kaɗai sun isa su zama izina ga mutane. To matsantawa ta fuskar auratayya, tsadar aure, dogon buri na sai mai kuɗi ya zo, ko dogon buri na sai an yi boko, wannan ya taimaka ƙwarai da gaske 'ya'yan musulmi suna faɗa cikin matsalar maɗigo ko matsala ta zina. Yanzu ku duba ku ga abin da ya faru a 'yan watannin baya a wannan kwalejin FCE, kwalejin ilimi ta FCE. Saurayi gardi da shi ya shigan mata, ya shiga cikin tsakiyar hostel, kuma da kansa ya bayyana cewa shi ba ɓarawo ba ne, neman mata ne ya kai shi. Bari in kunna mushi kushi ku gani.
Me sunanka?
Umar Ali.
Dan wace unguwa ne kai?
Goron Dutse.
Ga ka da kayan mata, nawa ya wannan kayan?
Na kakanmu ne.
A ina ka saka su?
A jikina.
Yanzu ga ka a hannun 'yan sanda, a ina aka kama ka?
A FCE, ina shirin shiga.
Ina ka shiga?
Wallahi dama shiga zan yi, wallahi iskanci ne kawai zan je ne.
Cikin hostel ɗin mata?
I wallahi.
Wata ce ta kira ka?
Wallahi ba wata bace ta kira ni ba.
To dama kun saba zuwa, ka san wanda kake zuwa gurin ta?
Wallahi ban saba zuwa ba, ban taɓa zuwa ba. Lalibai kawai zan je na yi.
Me za ka yi in kai laliban?
Wallahi kawai dai in tattaɓa wata ne wallahi.
To ai an ce an same ka da abin kariya na kwaroron roba.
Abin me?
Kwandom guda nawa aka samu a wurinka?
A wallahi ba a samu komai a wajena ba.
A haka kawai za ka je kai lalibe?
I wallahi, tsakanina da Allah.
To amma
Azalce.
Gashi yanzu kafafuwanka har wandonka sun fito alamun namiji da takalmi. Kai baka tunanin dama za a kama ka?
Eh wallahi, wallahi na yi tunani. Ban dai irin tunanin nan ba wallahi tsakanina.
Ka saba yi ne dama?
Wallahi ban taɓa yi ba, ban ma taɓa saka ba.
To yanzu tsaya, yanzu ga ka a hannun 'yan sanda, kana da dama ne?
Nadama sosai mako wallahi. Ko me in aka kama ni a yi mun.
Yanzu me kake so a yi maka?
Afuwa nake nema wallahi, ba zan sake ba, ban taɓa sa kayan mata ba Allah.
Amma da daddare ne ya kai ka sa liƙafi?
Wallahi. Wallahi azalce, ban taɓa sa kayan mata ba Allah.
Cire liƙafin mu gani.
To cire kayan jikinka a hankali mu ga fuskarka. Cire su za ka yi gaba ɗaya. Ka cire.
Har da jaka?
Ajiye jakar. Cire hijabin. Wannan rigar ta waye?
Ta kakanmu ce.
Ita ma cire ta. Har da bireziya ka sa?
I wallahi.
Ita kuma ina ka samo ta?
Ita a gidan mu take.
Dama haka ake sawa?
Wallahi ban dai san yaci kawai sa ne.
Dama ka saba sawa kenan.
Wallahi ban taɓa sa ba sa.
Allah ya kiyaye.
Amin sa.
To har yanzu dai bamu gama tabbatarwa ko mace ce ko namiji ba. Cire bireziyan mu gani. Namiji ne kai ko mace?
Namiji ne.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan abun kunya ne, duk da yake ya dan bani dariya, amma babu shakka wata fuskar na dan tausaya masa, saboda babu shakka wannan saurayi matashi ne mara aure, ya jima yana buƙatar ya mace bai samu ba. To ya rasa wace hanya zai bi, shedan ya ƙawata masa wannan, yake ganin cewa hakan mafita ne. Amma bayanan da ya ta wata fuskar ma ban gaskata shi ba, ban kuma san wani hukunci jami'an tsaro suka masa ba. Tunda dai gashi sun kama shi da kwaroron roba, wannan dalili ne akan akwai wata mace da suka yi appointment za su haɗu a hostel ɗin. Amma in dai ba haka ba, ta za a iya shiga da wannan? To ko ma menene, in ma babu ɗin, babu mamaki sha'awa za ta iya sa kwakwalwarsa ta taɓu har ya je ya aikata irin wannan abin kunyar. Duk wannan yana nuna mana lalacewar da al'ummar musulmi suka yi ta fuskar auratayya. Suna ɗaukar wannan matsala ɗin matsala mai sauƙi, kuma ita ce babbar matsalar da ta raunana zamantakewa, take janyo mana duk musibin da muke gani a cikinmu. Ta ya za a yi al'umma su zama mazinata kuma Allah ya ƙyale su? Saboda ni abin da na fahimta, al'ummar Hausawa a yau sun wayi gari suna tsoron shan wahalar duniya akan ta alƙiyama. Suna fifita wato maslahar duniya akan ta lahira. Uba da yawa ya yadda ‘yarsa ta yi zina da ya aurar da ita ga talaka. Yana jiran mai kuɗi, bai san cewa duk sanda ‘yarsa ta ƙara shekaru a gabansa ba, darajarta tana raguwa a wajen manema. A duk lokacin da Mugayen ɗabi'unta suka fito fili, darajar ta sake raguwa take. Akwai wata baiwar Allah wacce ta matsa ta matsa ubanta ya mata aure, bai mata ba, tana ta gararan ba a titi. Wata rana wani saurayi yana buɗe baki sai ya ce, ai wance na aikata alfasha da ita sama da sau 40, sama da sau 40. Ya furta irin waɗannan kalamai a kanta, wanda kaga a ƙaddara ƙarya ya mata, ƙazafi ya mata. Waye silar yin ƙazafin? Mahaifinta. Da ya mata aure bai ce sai ta yi doguwar boko ba, an haƙura da iya sakandare a mata wannan ƙazafin. To balle ma kuma samarin yanzu ba su da kirki, abin da ya faɗa zai iya zama gaskiya. Idan na fara buɗa maka labarai irin waɗannan, wallahi sai ka yi kuka. Saboda haka za mu yi ta magana akan matsalolin tarbiyya, domin hakan zai taimaka a zaburar da wasu, a farkar da waɗanda suka yi bacci, domin matsala ce mai girman gaske wacce Allah kaɗai ya san irin musibar da za mu faɗa nan gaba idan ba a gyara.